Shin ka taɓa tambayar kanka ina kuɗaɗen ƙasar Jamhuriyar Nijar suke tafiya tunda aka haife ka? Ta yaya ƙasa mai arzikin uranium amma talakawanta ke fama da talauci?
Sai sojawa sun ka zo sun ka sauke ni da kujera na mulkin ƙasa. To daga nan kenan wato mulkin ƙasa a hannunsu yake. Ni an yi min kamu. Abin da nake fata, in ana so a sani jama'a, wai a shekara 10 mun yi aiki wanda yake da sha'anin arzikin ƙasa.
Mutum na farko wanda aka fi zargi shine Muhammadu Tanja. Muhammadu Tanja ya kasance ɗaya daga cikin shugabannin da suka fi jan hankali a tarihin siyasar Jamhuriyar Nijar, musamman saboda yadda mulkinsa ya ƙare cikin rikici. Ya hau mulki a shekarar 1999 bayan juyin siyasa. Kuma a farkon mulkinsa mutane da dama sun yaba masa saboda ƙoƙarinsa na dawo da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Sai dai ba nan gizo ke tsaka ba. Daga baya abubuwa suka sauya, musamman lokacin da wa'adin mulkinsa ya kusa karewa. Tanja ya yi ƙoƙarin sauya kundin tsarin mulki domin ya ci gaba da zama kan mulki, lamarin da ya haifar da zanga-zanga da kuma girgizar ƙasar. A wannan lokacin ne aka fara zargin cewa yana amfani da kuɗaɗen gwamnati domin ƙarfafa matsayinsa a siyasa. Wasu rahotanni sun nuna cewa an karkatar da kuɗaɗen ƙasa zuwa wasu ayyukan da suka fi amfani da gwamnati maimakon talakawa. Haka kuma ana zargin cewa wasu manyan mukarrabansa suna amfani da dama wajen cin gajiyar gwamnati.
Un second mandat. Tandja Mamadou a été plusieurs fois président en exercice des institutions régionales et internationales.
Wajen cin gajiyar dukiyar ƙasa ba tare da cikakken bayani ba. Duk da cewa ba a samu hukuncin kotu da ya tabbatar da waɗannan zarge-zarge kai tsaye ba a kansa, amma al'umma da dama sun rasa amana a gwamnatinsa. Wannan rashin amincewa ya taimaka wajen juyin mulki da ya kawo ƙarshen shugabancinsa a shekara 2010. Lamarin Tanja ya zama darasi a Jamhuriyar Nijar kan yadda shugabanci da kuma rashin gaskiya zai iya jefa ƙasa cikin rikici. Har zuwa yau ana ci gaba da muhawara kan ko ya aikata ba daidai ba ko kuma siyasa ce ta kawo ƙarshensa. Mutum da biyu shine Muhammadu Yusuf.
N'a jamais été certain. Nous ne disposons d'aucune boule de cristal pour prévoir l'avenir avec certitude.
Muhammadu Yusuf ya jagoranci Jamhuriyar Nijar daga shekara 2011 zuwa shekara 2021, kuma ana kallonsa a matsayin wanda ya kawo wani sabon salo na mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sai dai duk da haka mulkinsa bai rasa cici kuce ba, musamman a ɓangaren rashawa. A lokacin mulkinsa ne aka fallasa wata babbar badakala da ta shafi kuɗaɗen sayan makamai na rundunar sojin Jamhuriyar Nijar. Rahotanni sun nuna cewa an yi hasarar kuɗaɗe maƙudai ta hanyar kwangiloli marasa gaskiya da aka bayar ga wasu kamfanoni. Wannan lamari ya girgiza ƙasar domin ya shafi tsaron ƙasa kai tsaye a lokacin da Jamhuriyar Nijar take fama da barazanar ƙungiyar 'yan ta'adda. Jama'a da dama sun yi zargin cewa gwamnati ba ta ɗauki mataki da suka dace ba wajen hukunta masu hannu a cikin wannan badakala. Sai dai duk da cewa Muhammadu Yusuf bai fito a matsayin wanda aka tabbatar da laifi kai tsaye ba, amma wannan lamari yana nuna cewa akwai gazawa wajen kula da dukiyar 'yan ƙasa. Haka kuma wasu na zargin cewa akwai rashin gaskiya a cikin wasu manyan ayyukan gwamnati da aka gudanar a lokacin mulkinsa. Sai dai duk da haka akwai waɗanda suke kare shi, suna cewa ya yi ƙoƙari wajen inganta tattalin arziki da kuma zaman lafiya. Wannan yasa sunansa ya kasance cikin shugabannin da ake muhawara a kansu har zuwa yau. Lamarin ya nuna yadda shugabanci ke fuskantar ƙalubale tsakanin ci gaba da kuma zarge-zargen rashawa. Mutum na uku shine Seyni Kountché. Shi Kountché ya yi mulkin Jamhuriyar Nijar a matsayin shugaban soja daga shekara ta 1977 zuwa shekara 1987 bayan juyin mulki.
Unique et incomparable était celle de l'ancien président de la République du Niger, le général de division Seyni Kountché, de 1974 à 1987, soit 13 ans à la tête de l'État du Niger.
Mulkinsa ya kasance mai tsauri, inda ya ƙoƙarin kawo doka da oda a ƙasar bayan rikice-rikicen siyasa. A wancan lokacin ana rage yawan rashawa a fili saboda tsatsauran dokokinsa, amma hakan bai hana zarge-zarge na ɓoye-ɓoye ba. Amma hakan bai hana zarge na ɓoye ba.
Saboda mulkinsa na soja, babu cikakken tsarin mulkin dimokuraɗiyya ko 'yancin faɗin albarkacin baki. Wannan dalilin ya sa mutane da dama ba su iya faɗin ƙorafinsu a kansa ba. Wasu na zargin cewa gwamnati a lokacin tana sarrafa dukiyar ƙasa ba tare da cikakken bayani ba, musamman a ɓangaren albarkatun ƙasa, duk da cewa babu cikakken hujja da ke nuna cewa Kountché ya saci dukiya kai tsaye. Sai dai kuma tsarin mulkinsa ya hana a gano gaskiyar yadda ake haifar da haka. Kuma ana ganin cewa rashin buɗe gwamnati a lokacin da ya ba da dama ga wasu 'yan Nijar suna tuna shi a matsayin shugaba mai tsauri da ya kawo tsari a ƙasar. Wannan yasa tarihinsa yake cike da saɓani tsakanin yabawa da kuma zargi. Lamarinsa yana nuna yadda mulkin soja ke iya ɓoye gaskiya duk da ƙoƙarin tabbatar da tsaro. Mutum na huɗu wato shine Mohamed Bazoum. Mohamed Bazoum ya hau mulki a shekara ta 2021 a matsayin shugaban farar hula, amma mulkinsa bai ɗauki lokaci mai tsawo ba kafin juyin mulki ya afku ya kawo ƙarshen sa a shekara 2023.
Za mu ba ku makamai wanda suka dace, yanzu ma kuna da su, amma za mu ƙara su har mun kawo su insha Allahu. Yanzu kuna cikin yanayi na wahala, amma sauƙi yana gaba. Insha Allah cikin shekara ɗaya biyu a ko'ina za mu yi gidaje, za mu muku duk kayan da ya kamata, kuma insha Allah za ku yi nasara. Allah ya kare ku, Allah ya kiyaye ku. Merci beaucoup.
A lokacin mulkin Mohamed Bazoum, Nijar ta ci gaba ta fuskan matsalolin tsaro, musamman daga ƙungiyoyin 'yan ta'adda a yankunan arewa da yamma. A cikin wannan yanayi ne aka fallasa wasu badakwaloli da suka shafi kuɗaɗen tsaro, inda aka zargi wasu jami'an gwamnati da karkatar da kuɗaɗen. Duk da cewa ba a tabbatar da Bazoum da hannu kai tsaye ba, amma ana ganin cewa irin waɗannan matsaloli suna nuna rauni a tsarin gwamnati. Wasu 'yan ƙasa suna nuna damuwa kan yadda ake tafiyar da kuɗaɗen tsaro a lokacin ƙasar tana fama da haɗari sosai. Haka kuma ana zargin cewa an ɗauki wannan mataki mai tsauri kan masu laifi ya ƙara dagula amincewar jama'a. Sai dai duk da haka akwai masu goyon bayan da ake cewa ya yi ƙoƙari wajen kare mulkin dimokuraɗiyya da kuma inganta alaƙar ƙasa da ƙasa. Juyin mulki da ya haifar da shi ya ƙara jefa ƙasar cikin sabon yanayi na siyasa, inda har yanzu ake muhawara kan gaskiyar zarge-zargen da ake yi. Labarinsa yana nuna yadda shugabanci a Nijar ke fuskantar ƙalubale masu yawa daga ɓangarori daban-daban. Har yanzu ana ci gaba da nazari kan rawar da gwamnatinsa ta taka a ɓangaren gaskiya da riƙon amana.
Ce maka bara can wuri mai nisa, ka ba shi dama ya karatu ne, to bana ka kai shi, baɗi ka kai shi, ya yi shekara 3 ya ta yi kenan ya rabu da makaranta kowace, kuma bai koyi komi ba, babu sana'ar da ya zai koya.
Taƙaice nan shine tarihin shugabannin jamhuriyar Nijar yana nuna mana cewa zarge-zargen rashawa suna zama wani ɓangare na siyasa, amma ba koyaushe ake samun tabbacin gaskiya ba. Wannan yana nuna buƙatar ƙarfafa hukumomi da kuma tabbatar da gaskiya domin kare dukiyar ƙasa da kuma amincewar jama'a.